Assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa sabuwar tashar mu. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafan mu da zarar mun ɗora. Yaro da Sha'awa, episode 10. Da sauri ta ture shi da iya ƙarfinta. Shi ko gaba ɗaya jikin shi ke rawa, sai durƙushewa ya kan gwiwoyin shi, ya dafe kanshi da hannu biyu tare da yin shiru. Ita kuwa gaba ɗaya jikinta rawa yake, zuwa yanzu sosai yake bata tsoro. Mutum kamar maye. Cikin tsoro ta ja blanket ta durƙushe jikinta ciki, sai kanta ta bari cikin zare mai ido ta ce, "Ka fita wallahi, ka bar ɗakin nan kar na yi maka illa. Bana son ganin ka, aikin banza, kana ɗan yaronka sai jaraba tsagwaron iskanci." Shiru bai kula ta ba, sai jikin shi da ya ɗauki kyarma, hatta hantar shi da ya dafe kanshi rawa suke. Miƙewa ya sauka kan gadon, ya fara tafiya kamar ɗan maye, sai layi yake yana tangal-tangal har sai da ya dafe gini. Da ƙyar ya isa bakin ƙofa, hannun shi ya sa ya kashe wutar ɗakin, sannan ya juya ya koma gare ta. Ita kuwa a zaton ta fita zai yi, har da ta ga ya kashe wutar tana murna. Ai ban saka ka kashe min wuta ba, haka kawai zaka bar ni cikin duhu, dan ai ka san sarai ina tsoro." Cif ta yi da bakinta jin ya hayo kan gadon. Cikin rawar jiki ya janyo ta jikin shi tare da yaye blanket ɗin da ta rufe jikinta da shi, sannan ya shige cikin shi ma. Tsoro ne ya rufe ta matuƙa. Cikin rawar baki ta ce, "Me haka ke nufi na zalunci? Wallahi bana so, ka fice daga ɗakin nan." Shiru yayi bai kula ta ba, sai janye towel ɗin da yayi yana mai ya mai da shi kan cikinta. Cikin wani irin yanayi ya zuge zip ɗin gaban rigarsa, sannan ya manna ta da jikin shi tare da sauke nannauyar ajiyar zuciya tare da ƙara shigewa jikinta. Tuni ta fara janyewa amma kuma ta kasa, sai kawai ta saki kuka tare da kai mai bugu ta ko'ina a jikin shi tana tutture shi. Ganin bai da niyyar barin ta yasa ta buɗe baki ta saki ƙara da ƙarfi, sannan ta kuma buɗe baki za ta kuma sakin ihu, yayi maza ya tallabe kanta ya haɗe ta da nashi. Tana buɗe baki ya manna bakin shi kan nata. Cikin fita hayyaci ya riƙa mata wani irin hot kiss wanda ya ƙara haddasa mata firgici, hatta bugun zuciya ya fara harbawa tara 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 tara, harba jinin jikinta har 1000 a cikin kowane one second. Tuni ta sake inda ta riƙe, sai kawai hawaye shar shar shar. Shi kuwa jin ta sake ya sa ya zame bakin shi daga nata tare da bin duk jikinta da kissing, yana juya ta a hankali, ya birkito ta ya ɗaura ta kan cinyarsa, sannan ya dire hannayenta kan waist ɗinta, ya kife tafin hannun shi kan breast ɗinta, ya riƙa murzawa cikin salon tausa da tausayawa da rikitarwa. Lokaci guda ya riƙa sakin wani irin numfashi, gaba ɗaya ya ruɗe, sai murza ta yake da cakuɗa ta. Allah sarki Khadija, sosai ta tsinke da lamarin ƙanin nata don ya wuce zatonta. Kawai sai ta saki wani irin kuka mai sanyin tausayi, sannan ta riƙo hannayen shi duka biyu, cikin rawar murya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ka ji ƙaina, please ka tausaya min, don Allah na tuba, ka bar ni, wallahi cikina ciwo yake, baya na ciwo, kaina ciwo, ƙafafuwa na ciwo suke, gaba ɗaya ban da lafiya." Sai ta kuma sakin kuka jin yana ƙoƙarin yi mata rubda ciki a ƙirjin shi. Cikin tsoro ta ce, "Wayyo Allah na, na wayyo Allah na, na ga ta kaina ni Khadija, na shiga uku, don Allah ka yi haƙuri, na tuba." Cikin sanyi da jin tausayinta ya zame gefe tare da janyo ta kan ruwan cikin shi, ya sa hannu yana share mata ƙwallar fuskarta, yana mai shafa bayanta da ɗan bubbuga ta. So yake yayi magana amma ya kasa. Da ya buɗe baki zai yi magana sai ya ji numfashinsa na fita ba tare da ya koma ba, har idanun shi sun tafi kamar zai suma. Ganin in ya nace zai yi magana zai iya suma ya sa shi ƙanƙame ta yana mai sakar.
Yana mai shaƙar ɗumin jikinta. A hankali ya fara jin harbawar zuciyarsa tana lafawa. Cikin wahala da sanyi da fuskar magana cikin raɗa ya ce, "Sorry, ki yi shiru mana, ba abin da zan miki har sai da yardarki. Ki daina kuka, Habibati." Ya ƙara matsowa gare ta, sai kuma ya yi shiru sai da ya ƙara matso ta ya ci gaba da magana cikin Larabci. Bana son farin, ina son farin cikinki. So nake na kasance tare da ke. Ke ce hasken rayuwata. Ita dai sai kuka take tana zamewa a jikin shi. Gane tsoronsa take ji yasa ya miƙe ya kuma kunna wuta. Ita kuma da sauri ta ƙudundune kanta cikin blanket. Cikin sanyi ya zo gabanta inda dai tsoron ganin idon shi ma take don son komawa tamkar rushe. Shi ko yana isowa hannun shi ya sa ya shafa fuskarta sannan ya ce a hankali, "Duk abin da na aikata miki son ki ne sanadi, Hauwa'u. Ba zan iya nesa da ke ba. Ki yi haƙuri Nuri, ba zan iya rashin ki ba. Zan samu Abba a bani matata don ke ce nurul ƙalbina." Ita dai sai ƙafafun shi ta tsura wa ido, duk sharaban ƙafafun shi gashi nan a kwance gwanin burgewa. Hannu ya sa ya kwantar da ita kamar baby sannan ya gyara mata rubda ciki. Zama ya yi gefenta ya riƙa mata addu'a a kunne tare da shafa kanta. Rumtse idanu ta yi don tsoro ganin shi take. Hankali dai luf, shi ko a zaton shi barci ta yi. Shi yasa ya gyara mata rubda ciki tare da manna mata kiss a leɓenta ya juya ta ya fita cikin ɗakin. Yana fita yana dafe-dafe da ƙyar har ya iso daidai window. Mami ce wacce tun ƙaran Khadija na farko ta tashi. Abin ya bata mamaki sosai. A ranta take tunanin to me ke faruwa, ko mafarki take. A hankali kuma sai ta riƙa jin sautin kukanta da magiyar da take na ya barta, duk da bata kira suna ba, amma Mami ta yi zaton Muhammad ɗin ne. Sai kuma gashi ya fito yana ta layi, kuma dama ta hango shi ta window da yake laulayi. A buɗe suke gashi ya kunna wuta, sannan sautin dare ne duk ta ji magiyar Khadija. Cikin takaici ta juya ta kalli agogon jikin ɗakin tana nata a fili ƙarfe 4:40 shine lokacin da yake barin ɗakin. Wannan yaro wani irin hali ne gare shi? Cikin ranta ta ƙudiri sai ta raba auren nan kusa ba ɓata lokaci ba, yadda za a yi ɗanta ya ƙare a gindin bazawara. Ita kuwa Khadija abin duniya ya mata yawa, ta ko'ina take neman mafita, rabuwa da shi don gwara ta dawwama ba aure da dai ta auri ƙananta. Shi kuwa a nashi ɓangaren kwana yayi cikin shauƙi da tsantsar ƙaunar ta, ji yake ina ma zai kasance tare da ita. Washe gari da safe, bayan ya kammala shirinsa tsaf, ya nufi ɗakin Mami don amsa kiran da take mai ba ƙaƙƙautawa. Yana shiga ya samu Mami da yayarta Adda Asabe, masifaffiyar fitinanniya, sannan da yayar shi Fatima. Gaba ɗaya fuskar su ba annuri. Cikin haɗe fuska da salon ba da umarni da